Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Sabo da Kaza wanda Sarayya Gwaram ta wallafa. Gudale yana kwance a ɗakin sa, abin duniya ya rufar masa, zuciyarsa ta ki kwanciya. Mafarki yayi Ashir ya zo neman auren Gudiyo, ya ganta ta ci kwalliya, tana zaune a 'yar bukkar da Abba ya gina a harabar gidan don hutawa shi da baban yara, sai murmushi take yi yayin da Ashir yake faɗin, "Ubangiji baya kuskure Halimatu, bayan dogon lokaci da na ɗauka ina dakon soyayyarki, sai bayan da na cire rai da samunki, sai Ubangiji ya juya al'amura, sai gashi zai cika min burina. Zan yi komai don na same ki, zan yi rikici da dukkan wanda ya nemi nuna min ana barin halak dan kunya. A yanzu ke ɗin ta mai rabo ce, tunda wawan mijinki ya barki kika fito daga gidansa. Ya sake yin wautar bari kika kammala iddarki, to kuwa zan fafata da shi idan na tabbatar na yi masa kwalelanki kamar yadda ya yi min a karon farko." Halimatu ta murmusa, dimples ɗinta suka lotsa. A bayar da take jikinta ta bayyana siffarta, hannayenta ɗauke da lalle wanda ya sake ƙawata ta. Ta ce, "Yaya Ashir, kai ne zaɓi na. Ka daina sako maganar Sadiq domin tuni na rufe babinsa. Dama ƙaddarar zan haifa masa su Amna ne. Ka daina ɓata ranka akan wannan sakaran." Daidai nan ya farka, fargaba mai tarin yawa ce ta kama shi da ya tuno ya saki fagudiyo da gaske. Nan da nan ya zabura ya duro daga kan gadon yana cewa, "Tabbas mafarki ba gaskiya bane, amma sautari yana iya zama gaskiya. Ashiru, za ka yi abin da ya fi haka shegantaka, domin na tabbatar babu Allah a harshenka bare zuciyarka. Baka kina mutu ka zo ka zawarci Gudiyo ba." Ya ɗauki waya ya kira Sakina, bugu biyu ta ɗauka. Kafin ta ce komai ya ce, "Sakina, maganar da Gudiyo ta faɗa miki na janye ta, don Allah ki kira ta ki faɗa mata." Cikin rashin sanin manufarsa ta ce, "Ba mu yi waya da ita ba, rabona da ita tun jiya a asibiti, har yanzu kuma ba mu yi waya ba, na kira duka layukanta a kashe. Lafiya kuwa yau bata zo aiki ba?" Ya waske ya ce, "Shikenan, sai an jima." To ina ta tafi? Tunda bata faɗa wa Sakina ba, ya tabbatar bata faɗa wa kowa ba. Wani irin al'amari ne ya dinga mamayarsa, amma idan ya tuna kukan da Umma take yi, ya sake hango yanda ya ganta tsaye da Ashiru, babu fargaba ko nadama ta karya dokar da ya sanya mata, sai ya ji ransa ya kai kololuwar ɓaci. A ɗakin Gudiyo kuwa ina zaune hawaye yana ta zubo min, sai kawai na gan shi a bakin ƙofar ɗakin yayi turs, watakila bai yi zaton zai ganna a ciki ba, domin a hanzarce turo ƙofar. A sanye ya shigo ɗakin ya zauna a kan drawer, ya daɗe yana kallo na cikin rashin abin cewa, yayin da na yi ƙarfin halin haɗiye kukan da nake yi. Murya ba amo ya ce, "Baki tafi ba Gudiyo?" Ni ma tawa muryar babu amo na ce, "Ina nazarin inda zan tafi ne, tunda ka sani ai baba ba zai bari na zauna masa a gida ba, tunda kai kullum mai gaskiya ne a idansa." A hankali ya ce, "Ki ajiye aikin ki." Gudiyo, bana so, bana son aikin. Murya na rawa na ce, "Idan na ajiye so kake na dinga bin dangi ina muryar a bani ko? Ni kuma bani da abin da zan dogara da kaina." Ya sako ya tsugunna a gabana ya ce, "Kishinki nake ji mai yawa, tabbas akwai 'yar tsama a tsakaninmu da Ashiru, amma ban tsane shi ba. Sai dai ya bari na fahimci yana son ki, amma ke kin kasa gane iya gaisawa kawai na amince ki da shi. Na tsani doguwar hirar da babu hijabi a tsakaninku." Bakina na rawa na ce, "To ai yanzu tunda ka sake ni babu ruwana da faɗa min waɗannan maganganun, kai ma kuma babu ruwanka da aiki na." Ya sassauta ya ce, "Idan kin yarda ai shiryawa za mu yi Gudiyo, ko barci fa ban iya yi ba. Kalli yadda na sake kankancewa mana daga yamma zuwa yau, wata irin salama ce ta shige ni. Na tabbatar ko ban yi mafarki da Abba ba, ba zan iya yin turjiya mai yawa ba. Kawai dai zan yi jarumtar da ba zan nemi sulhu da kaina ba." Hawaye ne ya goce min, na kifa kaina akan gwiwata, na dinga yin kuka mai ɗauke da gunji sosai. Ya rikice yana cewa, "Ki yi haƙuri kin ji, ki taimake ni ki ajiye aikin nan, zan nemo miki wani, zan yanka miki albashi. Kin san Abba ya tara mana dukiya mai yawa. So yake yi kuma na rayu da ke." Wannan maganar sai ta sake tsananta kuka na, cikin kuka sosai na ce, "Ai ka san da hakan ƙarfe ido ka sake ni, alhalin ban yi maka komai ba." Nan da nan ya harzuko ya ce, "Baki yi min komai ba fa kika ce. Shin Ashiru matsayinsa ɗaya da Al'amin ne a wajenki? Ke ni fa rungumar da Al'amin ma ya miki haƙura kawai na yi billahi lazi, tunda shari'a bata sanya takunkumi akan hakan ba. Na kuma sani har duniya ta naɗe babu aure a tsakaninku, amma ina tabbatar miki Ashiru a yanzu haka bai kina mutu ba." Na kasa ce masa komai saboda yanda ya fitattake. Tsawon lokaci muka yi tsit tamkar mutuwa ta girma. Ya numfasa ya ce, "Ina son mu shirya Gudiyo, ki yi wa Allah ki haƙura da aikin nan. Na rantse miki da Allah ba za mu taɓa samun zaman lafiya ba matuƙar kina kan ra'ayin kanki." Ganin yana lallashi na sai na ɗan jazare kaɗan na ce, "Ba dai ka rabu da ni ba, to kawai mu rufe maganar haka nan mana." Ya sassauta ya ce, "Ni na riga da na huce Gudiyo.
Kin ga dai da Abba yana nan ba zai ji daɗin wannan bakar ƙaddar ta sako min ba. Na furta wannan kalmar. Na zumbura baki na yi shiru. Ya ce kawai ki ajiye musu aikin su mu yi zaman lafiyar mu. Kuma tafiyar da baki kin bar ni ba, na yi matuƙar gode miki. Na kuma sake girmama miki, Allah ya yi miki albarka kin ji. Ban san me yasa ba nake jin matuƙar Umma tana doron ƙasa ba zan taɓa samun kwanciyar hankali da Gudala ba. Na yi imani da Allah ko kafara ba zan yi ba. Ita ce ta yi min sanadin tsinkewar igiyar aure na ta hanyar sake tanzara shi. Hawaye ne ya goce min na kasa cewa komai. Yace zaki ajiye din? Na tsinci kaina da cewa eh. Nan da nan ya rungume ni yana cewa na gode sosai, Allah ya kore shaiɗanin da yake tsakaninmu. Na janye na mayar da ke. Na yi shiru kawai illa hawayen da ya ƙi yanke min. Ya ce amma dai kin sani ba na son irin wannan kukan ko? Ai kuwa kuka ya same ni. Akan abin da bai kai ya kawo ba kawai ka sake ni. Idan kuwa haka ne ba za a ɗauki lokaci mai yawa ba za ka haramta mana zaman gaba ɗaya. Jikinsa ne ya yi sanyi ya ce ki daina yi min mugun fata Gudiyo. Ƙaddara ce ta hau kaina da wani irin zazzafan kishi. Na kafe shi da ido na ce menene matsalarka da yaya Ashir? Yanzu gaisawa da shi sai ya zama sanadin mutuwar aure dan kawai darajar aure ta faɗi warwas, alhali kuma shi ɗin ɗan uwana ne. Kawai dan an zugo ka an kuma saka ka datse min aiki na dan kawai ba a son gani na cikin walwala, alhalin ba a kaina aka fara aiki ba. Ya zabura ya ture daga jikinsa ya nuna da yatsa ya ce billahi lazi zan yi miki dukan da ba za ki fahimci komai ba tsawon lokaci mai yawa. Baki da mutunci Gudiyo, a gabana kike zagin Umma? To ta yi zigar tabbatacciya mara mutunci. Dama fa haƙuri na yi akan ido na kika ce ba na ganin mutuncinta. Ina zaginta, to muƙaddara ma ina zagin nata, amma ke kuma kin ci uwar ƙarya, kin kwana da yunwa ki zage ta ki kwashe ƙalau a hannuna. Na mayar da ke tabbas, ko kina so ko ba kya so kin maido. Kuma ki tashi ki shirya na raka ki ki bata haƙuri. Nan da nan na sake zumbara baki na juya fuska ta tabbacin ba zan je ba kenan. Ya miƙe ya ce tun jiya nake cikin tashin hankali saboda ke, amma sam ke baki gane ba, kuma wallahi ko zaki shiɗe sai kin je. Ya fice ya bar ni da ɓacin rai mai tarin yawa. Bai jima ba sai gashi ya dawo da belt. Na zabara na miƙe na ce na rantse da girman Allah idan kada ke ni da wannan abar zaka yi nadama. Ai sai kawai ya ce zan doke ki ne ba a matsayin miji ba, a matsayin yayanki da za a tura gidan auren ki ladabtar da ke idan kika nemi zubar mana da tarbiyyar gida. Na sha kunu na ce mhm. Ya sha kunu ya ce ban isa ba ko Gudiyo, babu wata alfarma da zaki yi min ko? To bar laifin da kika yi mata ya zama sanadin da za ta tsine min. Idan ya so na lalace na kasa yin albarka, idan kuma hakan ta faru ai ke ce a ciki, tunda ƴaƴanki ne za su fi kowa yin asara. Na ce ba ƴaƴana kawai ba, na Munubiya fa, sannan ita ɗin me yasa ka barta take yin aiki? Babu fargaba ya ce saboda ita ina son ta kuma ina jin tsoronta, ke kuma bana son ki, na kuma fi ki ƙarfi, ba shikenan ba. Idona ne ya cicciko da ƙwallar takaici tamkar na haɗi zuciya na mutu. Haka ya tusa na a gaba, amma muna fitowa falo ya yarda belt ɗin. Muna isa ƙofar shiga ɓangaren Umma zuciyata ta tsinke saboda tuno Abba da na yi, sannan kuma zuciyata tana ganin bai cancanci na bata haƙuri ba, alhalin bata nufi na da alkhairi. Mun zo daidai wundan ɗakin ta, na juya da sauri, ai kuwa ya damƙo ni yana faɗin idan ba za ki yi saboda ki taimake ni ba, to ki girmama ta saboda matar Abba ce, ki ba ta haƙuri saboda shi. Shikenan na bi shi muka shiga cikin gidan, ba mu zame ko ina ba sai cikin ɗakin Umma. Na zauna a gefe a ƙasa yayin da Gudale ya zauna a bakin gadon. Na gaishe ta ta amsa da ƙyar a kuma wulakance. Shi ma tasa gaisuwar babu walwala ta amsa masa. Tsawon lokaci babu wanda ya sake yin magana. Gudale sai kallo na yake yi cikin ƙarfin hali na ce Umma ki yi haƙuri akan abin da ya faru jiya, baki fahimce ni ba ne, kallon uwa nake yi miki, matuƙar ba zan faɗa wa uwata magana da nufin raini ko izgilanci ba, to ke ma kin wuce hakan tunda ke ɗan uwa ce mai girma a wajena. Ai kuwa Kwafla ta ce ba na son iya shege kin ji, ta ina na zama uwarki? Inda ni uwarki ce kya zage ni akan ido na? Gudale ya kifta min ido, na daure na ce na yi kuskure ba zan sake ba, ki yafe ni Umma. Ta kuwa dinga sakin maganganu masu ciwo tana cewa mu je mu biya malamin mu aikin mu yayi kyau, mun samu duniya yanda muke so, amma a lahira gidan haya ne ya kamace mu. Domin duk irin surkullen da zai jarabta namiji ko shiga tsakanin ɗa da mahaifi shine tarakan lahira. Na yi ƙasa da kaina kuma abin mamaki sai ban ji ɓacin rai ba bare na yi kuka, ba don komai ba illa yanayin Gudale da ya nuna yana cikin tsaka mai wuya. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane ba ƙaramin ƙarfin hali yake yi na haɗiyar cin mutuncin da ta sanya ni a gaba tana yi min ni da uwata ba. Amma da ke ta shiga rigar Abba sai ban damu ba.
Hasali ma sai na gane ba ƙaramin gigita zaman lafiyar ta muka yi ba, ba dan komai ba, sai dan ta kasa kai mu ƙasa, bata gamma a taskun da take fatan ta gamma ba. Sai da ta gama iyakacin cin mutuncin ta kaina na ƙasa, ban ƙara tankawa ba, har ta gaji da kanta, na ɗago na kalle ta fuska ta da walwala na ce, ki ƙara haƙuri Umma kuma ki yafe min. Daga haka na miƙe na ce Allah ya ƙara lafiya. Ta ce banda na ce irin naki, wacce mace ce za a yi wa irin haka amma a kasa ganin fushi a fuskarta, anya kuwa wannan kina da cikakken hankali? Na ɗan sake faɗaɗa walwalar fuskata na ce, to wa zai yi fushi ne da uwarsa Umma? Ai komai kika yi min kin kai ki yi ne, kin kuma cancanci hakan. Ta ja tsaki mai tsananin gaske yayin da Gudale ya biyo ni har bakin ƙofar fita ya ce na gode sosai, ki je ki jira ni ina nan zuwa yanzu. Ko kula shi ban yi ba, na bi ta ƙofar gadin na shige wajen mu, na ɗauki waya na kira Sakina na sanar mata komai. Ta buɗe baki sai ce min ta yi, kin yi asarar hali Halimatu, ya sake ki amma kika kwanar masa a gida, gidan na uwarki ne ko kwa na ubanki ne? Jikina ne ya sake na ce, idan na tafi ma baba dawo da ni zai yi. To ai gara na yi haƙuri ba sai na raba ɓacin ran da su ba. Ta bani amsa da cewa haka ne kuma, ni kuma kin raba ɓacin ran da ni aiko? Amma kuma duk na cinki sai na faɗi wannan maganar, domin wajibi ne idan aure ya mutu a faɗa. Haka nan idan an yi kome a faɗa wa shaidu saboda kafa hujja. Na ɓata rai tamkar tana gani na nace, ke kaɗai kin isa ki yi shaidar ai. Ta ce za ki ga wanda zan kafa wa ja'irin mijinki hujja da shi ai. A can ɗakin Umma kuwa yana shiga ta ce, koma ka juya sallaman me. Akan ido na kake wannan rawar akan waccan yarinyar ko? Ya ɓata rai ya ce, Umma, faɗa min me zan yi miki ki yaba min akan Gudiyo. Kina kallon irin ƙwanjin da na nuna mata, har gaban ki na kawo ta ta baki haƙuri. Amma Munu da ta yi muku tijara a Yola babu wanda ta bawa haƙuri. Hasali ma bata yarda ta yi muku laifin ba. Amma wannan take ta lallaɓa ku kuma 'yar gidan nan ce, amma kwata-kwata kun ƙita. Gaskiya Umma ki yi haƙuri kin ji? Ta ce na rantse maka da ƙudurar Allah matuƙar tana son zama da kai sai ta ajiye aikin nan, dan ba zan yarda kai ta cutuwa ba, tunda baka so to kuwa sai dai ta zauna ta zama cikakkiyar matar aure. Shikenan na ji na kuma yarda, amma ke ma ki dan sassauta, ki rage zafin da kika ɗauka da ita. Bata kula shi ba ta ce na gama magana ta. A falo ya dawo ya same ni ina ta share hawaye, ya zauna dab da ni yana cewa ki yi haƙuri kin ji guddin Abba? Tashi ki shirya mu je shopping. Duk abin da babu ko kike da buƙatar sa kawai ki rubuta. Kwanaki ma kin ce ya kamata na siya wasu Amna ɗan kunnen gwal ko? To mu je sarƙoƙi ma zan siya musu tunda iyayensu ai sun siya musu ɗan kunnayen tuntuni. Haka ya dinga rarrashi na yana ta daɗin baki a ƙoƙarinsa na ya wanke abin da ya yi min akan dole na bi shi muka fice, wanda hakan ma sai da ya tunzura Umma. Da muka dawo ta shigo duba Munubiya ta kalle shi ta ce a haka kamar namiji nan kuwa hoti ne, wai macen da bata ɗauki al'amarin uwarka da girma ba ne kake yi wa irin wannan gudun zuciyar, ba dan tausayin maraici kada ya yi maka yawa ba, da na ce maka kai co, amma tunda ba yinka ba ne na barka a hannun Allah ya tsare min kai. Shikenan na ajiye aikin, hakan ba ƙaramin ɓatawa mahaifiyata da Sakina rai yayi ba, amma tunda na riga da na ajiye dole aka haƙura aka zuba min idanu. Ranar wata Asabar sai ga baban Kusau ya zo takanas wajenmu ni da Gudale, har falo na ya shigo. Ya dinga yi wa Gudale faɗa da nasiha, ya dinga tuno masa kalaman Abba akan aurenmu. Ya ce ranar da Sakina ta yi min waya ta sanar da ni barnar da kai ban iya rantsawa ba, duk da ta ce min ka janye. Kan Gudale a ƙasa ya ce a yi mana afuwa babanmu, tsautsayi ne da ƙaddara, insha Allahu hakan ba zai sake maimaituwa ba. Yayin da ni kuma ya dinga yaba min akan haƙurina. Ya tabbatar min nan kusa kafin a sami yarinya mai haƙuri irina zai yi matuƙar wahalar gaske, amma da sannu zan ga ribar haƙurin. Addu'a sosai ya yi mana sannan ya ce duk abin da ya taso shine babanmu gaba ɗaya. Na dinga kukan rashin Abba har ya yi zaton ko ɓacin ran da ya wuce ne ya dawo min sabo. Ya yi min alƙawarin zai dinga bibiyar zamanmu ba zai yarda da zaman ƙwara ba, amma na yi haƙuri for now. Sannan ya ja kunnen Gudale akan banda ƙwauro tunda ya hana ni aiki, to lallai lallai kada ya sake jin labarin ban wadatu da komai ba. Ba a jima sosai ba Manubiya ta haifi 'yan biyu duka mata, sai dai bakwaini ne, ɗayar ma bata zo da rai ba, ɗayar kuma aka saka ta a kwalba. A wannan haihuwar ma sai da Gudale ya kunsa min bakin ciki ta hanyar cewa ya gode da addu'a, ai ya tuno tun lokacin aurensa na ce masa 'yan biyu za ta haifa. To ya gani an haifi 'yan biyun, kuma ya tabbatar da na so zan yi masa addu'ar ko namiji ɗaya ne a samu. Na kalle shi na haɗiye dariya da takaicinsa.
Domin na riga da na daɗa gane duk nisan zamani Gudale ba zai canja ba gaba ɗaya. Maganar maitar da Umma take jifa na da ita a wannan lokacin ta fito na ji har kunnuwana, wai ni ce na yi sanadin haihuwar tun lokacin ta bai yi ba saboda tsananin baƙin cikin da nake yi da cikin. To na je burina ya cika, amma haƙƙin kisan rai ya rataya a kaina. Sosai abin ya so zama rikici domin mahaifiyata ta fara gazawa da wulakancin da ake yi min, amma baban yara ya danne maganar aka haƙura akan dole. Haka rayuwar ta dinga tafiya, diyar Munubiya ta fito daga kwalba. Sai dai ba a jima ba ita ma ta bi 'yar uwarta. A lokacin kuma yaya Gudale ya fara zazzaɓi da ƙuraje. Ga amai da yake yi, ya kalle ni ya ce, "Duk kirkin da nake yi miki wannan karan ma sai kin yi min bakin halin ko gudiyo." Na yi dariya na kame bakina. Sai dai wannan karan bai fi sati 2 ba ya warke tsaf. Babu laifi bai yi min tsiya sosai ba. Kuma komai nake so zai bani. Na fara cikowa, hankalina ya fara kwanciya. Daidai lokacin kuma zalamar Manubiya a kaina ta sake tsananta. A can ɗakin Manubiya suna zaune a saman gado suna abin da suka saba ita da ƙawarta. Sun yi nisa cikin sha'aninsu, kawai Umma ta turo ƙofar ɗakin a dalilin ta daɗe tana zaune a falo amma bata ji motsin mai ɗakin ba. Kawai sai ta yanke hukuncin leƙawa ta gani ko a kwance take, tunda kullum Manubiya cikin bada uzurin bata da lafiya take. Ai kuwa ta yi mugun gani domin halin da ta gansa a ciki abin ya shallake hankali. Ita a duniya bata taɓa zaton da gaske mace za ta nemi 'yar uwarta mace ba. Hakika wannan aikin ya munana. Ubangiji ka shirye mu, ka tsare mana imanin mu. Salatin da Umma ta saki ne ya saka suka dawo hankalinsu. Wani abin mamaki sai ba su nuna wani tashin hankali kamar yadda ita ta kaɗu ba. Ƙawar Munubiya wacce babbar mace ce da ta girme mata nesa ba kusa ba, ta kalle ta tace, "Baby wannan fa?" Ta kawar da kai tace, "Uwarsa ce." Babu kunya tace, "Ai kuwa duk da ta girma ba za a rasa mamora a jikinta ba. Da ganinta lokacin da take cikin ƙuruciya an zuba mata halitta ta kere wa sa'a." Murmushi kawai Manubiya ta yi ta ce, "Tsufanta ne ya hana na shigo da ita harkar ai, amma da a ce mun yi zamani da ita me zai hana a more ta?" Sai kawai Umma ta fashe da kuka ta juya da nufin fita. Yayin da ƙawar Munubiya ta yi wuftar riƙo Umma tana cewa, "Ta yaya za ki kalle ni kuma ki tafi salin alin? Ai ban yi lalacewar haka ba wallahi." Yayin da Munubiya ta miƙe ita ma babu kunya a yanda take ta rufe ƙofar ta riƙe Umma gamgam, yayin da waccan ɗin ta dinga dukan mazaunan Umma. Iya abin da suka yi mata kenan, amma sun ɗauki tsawon lokaci, kuka babu irin wanda bata yi shi ba, sai da suka gama tozarta ta sannan Munubiya ta ce, "Wallahi tallahi Umma, idan na ji wannan maganar a bakin wani sai na yi ƙararki." Da azama ɗayar ta ce mata, "Ɗauko min jakata na shaƙa mata fauda mu tuɓe ta tas ta yanda za mu ɗauki hotonta mu watsa wa duniya. Idan kina son Allah to ki faɗi wannan maganar ta fita, ki ga yanda za mu yi kace-kace da mutuncinki wallahi." Munubiya ta ce, "Ba na jin shakkar hukuncin da zaki saka tijararren ɗanki ya yi min, domin a yanzu ba zaman sa nake yi ba, zaman shawo hankalin surukarki da kika tsana nake yi. Domin santa nake yi kuma tana burge ni sosai fiye da sangartaccen ɗanki da yake abubuwa tamkar wanda kika shayar da shi nonon tunkiya tsabar iskancinsa. Dama a cike nake da ke ta yanda kike kishin ɗanki. To yau dai kin tabbatar baya gabana. Tashi ki tafi, idan kin ƙaryata mu kika fito da maganar wallahi sai na kanki ƙungiyar mu an yi kace-kace da ke. Mun kuma watsa hotonki, ki bar wa 'ya'yanki da jikokinki tsarabar tarihin arziki." A ɓangaren Umma kuwa ta fi wata tana cikin razani da kaduwa, ta kuma kasa buɗe maganar gaba ɗaya domin ta tsorata da Munubiya, yayin da take tsananta saka ido tsakanin Halimatu da Munubiya. Tabbas ta yi nadamar zaɓowa gudalanta Munubiya. Sai dai kuma waswasi mai yawa take yi, domin gani take yi tamkar makircin Safiya ne ya sanya suka yi wa Munubiya wannan kulumbotan ta yadda za a kyamace ta. Shikenan ‘yarta sai ta mallaki gudalanta ita kaɗai, bakin ciki kan bakin ciki ke na kurkusar ta. Ta rasa yadda za ta tsoma ranta, gaba ɗaya ta susuce, ko barci ba sosai take samu ba, domin kuwa abin na cinta, barazanar su ce ta hana ta fito da maganar saboda masifar da ta gani ƙarara. Ban san me ya samu Umma ba sai na ga gaba ɗaya ta yi laushi, amma kuma ni ban samu sassauci ba. Na kuma lura ta daina rawar kai akan Munubiya yayin da ciki na ya ci gaba da girma. Babu abin da Gudalai ke fata na ambata masa irin na ce namiji zan haifa, yayin da ni kuma na kame bakina ina ce masa ka yi fatan ma na sauka lafiya mana. Ranar da na soma faɗa masa hakan ɓacin rai yayi tamkar ya ɗauke ni wata bokanya. Saboda fititikewa yayi, wai ai na ce masa sai an haifi mata guda biyar, yana sane bai manta mugun fatan da na yi masa ba. To ya tabbata ya haifi mata biyar ɗin reras. Uku suna can suna jiransa ranar kiyama su kama hannunsa suna abi abi har sai sun sada shi da aljanna. Na kyalkyale da dariya na ce, Har da wanda ba su ya hara a haifa masa ba? Ya sha kunu kuwa ya ce, Annabi ne dai ya faɗi hakan, wanda yaransa uku suka mutu suna ƙanana, idan ya yi haƙuri za su cece shi. Wani ya ce ko mai biyu? Annabi ya ce na'am. Sai wata ta ce har da mai guda ɗaya? Annabi ya ce har da mai guda ɗaya. Kin gani kuwa zan samu albarkacin Little Adama da Twins. Na murmusa domin yadda ya hakikance yana kiran Little Sakina da sunan Adama. Wai shi a dole sai na ce ba sunan da nake so aka saka mata ba kenan. Ya kiɗa kai ya ce, Allah ya yafe miki Gudiyo, kin mayar da ni abin dariya. Sai kawai ya zaro tsinken tsintsiya ya miƙo min. Na karɓa, ya durƙushe a gabana yana faɗin sai na nuna masa abin dariya a jikinsa. Ai kuwa na tuntsire da dariya sosai, ganin ya fitittike akan sai na yi pointin abin dariya a jikinsa ya sanya na nuna kansa. Ya kuwa miƙe yana nuna ƙirjinsa yana cewa, kaina da motsi kike nufi ko Gudiyo? Na kuwa sake cewa ya tanzara sosai ya ce, ki gaggauta tuba tun ban kwashe miki karama kin kasa rabauta ba. Na sake yin dariyar na ce, Allah ya huci zuciyar gwanki na Gudiyo baban Amna. Shi ma dariyar ce ta ƙwace masa ya ce, na rantse tunda kika ce kaina da motsi idan ba sai na koyo allura ba. Ta yanda zan dinga danne ki ina yi miki allurar masu taɓin hankali. Addu'ar da zaki yi min don ki samo wasu Afra brother shi ne kike yin ƙyashi ko? Kai Gudiyo, zuciyarki da faɗi take wallahi. Dariya ce ta sake ƙwace min a fili na ce, Allah ga gudalan Abba a yi masa afuwa, ka san yadda ka sanya min sansa, Ubangiji ka kintsa min tunaninsa. Ya girgiza kai tare da cewa, kin ci bashin kira na marar tunani. Tabbas baki bar ni haka siddan ba Gudiyo. A kwana a tashi na shiga watan haihuwa, a wani lokacin kuma Munubiya ta ɗauke hankalinta a kaina, sai dai bata fasa yi min kirki ba, bata fasa yi wasu Amna alkhairi ba. Ina gicciye akan sallaya bayan na idar da sallah ina tunanin abin da zai biyo baya idan na haifi ɗiya mace. Ga mamaki na sai ban ji fargaba ta kama ni ba, domin na riga da na fara tsikewa da halayyarsa. Amma idan na tuna da idan Abba ma bai fasa yi min iya shege ba, tun ina a asibiti to ina kuma yanzu. Idan na yi yunƙurin na roƙi Ubangiji ya sanya abin da ke ciki na ya zama namiji ne, sai kunyar hakan ta kama ni. Domin wasu ma su kawai su samu cikin ne matsalar su, so suke yi su ga jinin su, ni kuma ya bani amma na tsaya roƙa kalar jinsin da nake so. Na sake tuno kisar da Allah da kansa ya ba mu a cikin Alƙur'ani na iyalan Imrana. Mahaifiyar Nana Maryam, irin yadda suka so su haifi namiji har suka yi bakance idan namiji ne za su sanya ya zama mai yi wa masallacin Aqsa hidima. Amma da Ubangiji ya tashi ikonsa sai ya ba su Nana Maryama, duk da ba su so hakan ba, amma sai suka karɓa da godiya suka yi mata addu'a. Suka nema mata tsari daga sharrin sheɗan, suka kuma nema wa zuri'ar ta tsari gaba ɗaya. Haka kuma suka yi mata tarbiyyar yi wa masallacin hidima kamar yadda suke son namijin ya zama. To gashi har yau ɗin nan da Ubangiji ya sanya albarka a sha'aninta, ya tsare ta kusan shekaru 3000 da faruwar al'amarin, amma Ubangiji bai share tarihinta da na iyayenta ba. Sai ma ya zaɓe ta, ya saukar da babbar izina a kanta da ɗanta don ta zama aya ga masu hankali. Idan ina tuna wannan ayar ina kuma tuno sakayyar da Allah ya yi wa Abba da ya bashi yara mata, shi kuma ya zama bawa mai godiya. Ya karɓe shi da farin ciki, ya yi musu tarbiyya cikin adalci da tausayi, ya kuma aurar da su a hannaye na gari. Ubangiji sai ya shirya masa su, ya ɗaukaka su, ya kuma mayar masa su abin sha'awa a wajen kowa, domin ko Anti Maimuna da Anti Juwairiya ai ba wai ba su da kirki ba ne gaba ɗaya, ra'ayin uwarsu suke girmamawa musamman a kaina. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.